Badaƙalar Naira miliyan 160. Sakamakon rahoton Ɗan Bello, PCACC ta aikawa ɗan uwan Kwankwaso gayyata. Hukumar Ƙorafe-ƙorafe da Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa ta Jihar Kano (PCACC) ta toshe asusu mai ɗauke da Naira miliyan 160 tare da gayyatar wani ɗan uwa ga Rabi'u Musa Kwankwaso, Musa Garba, domin jin ba'asi kan badaƙalar kwangilar magunguna da aka bayar na ƙananan hukumomi na jihar. Rahotanni na zuwa ne a daidai lokacin da aka shirya fara binciken wasu mutane da ake zargi da hannu a badaƙalar. Musa Garba Kwankwaso na ɗaya daga cikin mutanen da za a gudanar musu da tambayoyi a ranar Alhamis. Tambayoyin da za a yi musu su ne dangane da hannu kan kamfaninsa na Novomed Pharmaceuticals da ake gani cikin badaƙalar kwangilar da aka bayar. Ita dai wannan kwangila da aka ce an bayar, an ba da ne ba bisa ƙa'ida ba, inda aka ga cewar kowace ƙaramar hukuma ana canjinta kusan Naira miliyan 9 duk wata, wanda adadin ya kai Naira miliyan 386. Fitowar wannan badaƙalar ta samo asali ne a lokacin da mai kwarmato bayanan Ɗan Bello ya saki faifan bidiyo inda ya bayyana yadda aka umarci kowace ƙaramar hukuma daga cikin ƙananun hukumomi 44 na jihar Kano da su biya kimanin Naira miliyan 10 domin samar da magani, inda aka ƙayyade kamfanin Novomed Pharmaceuticals a matsayin shi kaɗai ne wanda zai yi wannan kwangila. Fitar wannan rahoto na Ɗan Bello ya sanya a ƙarshen mako da ya gabata, Gwamna Yusuf ya fito ya nisanta kansa da faruwar wannan kwangila, ya kuma musanta zargin cewa da hannunsa aka aika wannan aika-aika tare da bayar da umarnin gudanar da bincike cikin gaggawa game da lamarin. Domin samun ingantattun labarai, ku biyo mu a shafinmu na wikitimeshausa.com. Sunana Halima Lukman Yusuf.